Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Gode wa Allah a wannan babban hall mai albarka da muka zo tabbatar da wannan zaɓe, kuma aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya. Wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne. Sannan 'yan kwamitin da suka gudanar da wannan zaɓe, ƙoƙarin da suka yi fiye da kwanaki sun hana idon su bacci da sauran ayyukan da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka zo daga nesa da kusa don su halarci wannan zaɓe, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Zaɓaɓɓun shugabanni wanda aka zaɓe su, Allah ya taya su riko, ya tsaya musu a cikin wannan al'amari da yake babba. To a taƙaice dai, tunda an ce zan yi bayani, sai na ɗan yi bayani game da Jama'atu Shu'ara Islami wa Mudda'u Sayyidul Anam, saboda mahimmancin maganar ta. Duk lokacin da aka samu yan uwa irin waɗannan a zaune, ya kamata a yi musu jawabi su san wani abu koyaya a cikin sha'anin wannan lamari. To ita dai wannan ƙungiya ta Jama'atu Shu'ara Islami wa Mudda'u Sayyidul Anam, kamar yadda muka gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kafa ta da kanshi. Kuma tarihi ya tabbatar lokacin da aka yi ta wahaloli akan sha'anin ƙungiyar don ta kafu ba ta kafu ba, ko kuma ta kafu ta watse, shi sharifi da kansa ya tashi ya tafi Madina, ya ziyarci manzo Allah, ya gaya masa cewa ga wannan ƙungiyar ta Jama'atu Shu'ara Islam, ya Rasulullahi, ka kafa ta da hannunka in ka yarda da ita, in baka yarda da ita ba kuma to ka batta da hannunka. To tun da ya dawo, Allah ya tsaya masa a cikin sha'anin, ya haɗa shi da abokanan aiki, aka kai yadda ake aikin har yau gashi baya duniya kuma ana yin aikin, saboda annabi ne ya tsaya mata kuma yake tsaye da ita. To abin da za mu gaya mutane a taƙaice shine wannan zaɓe da aka yi yau haske ne ga kowa, kuma ya kamata mutane su sani cewa yana cikin dokoki na Jama'atu Shu'ara Islami wa Mudda'u Sayyidul Anam cewa za a dinga zaɓe tun daga state level har world level, har wata rana ma zuwa federal za a yi zaɓe in hali ya kama, saboda yana cikin tsari a yi zaɓen shugabanni waɗanda za su gudanar. Shi kuma zaɓen da ya kamata mutane su fahimta ba ya da wani iyaka, cewa wai dan an zaɓe ka kuma ba za a ƙara zaɓen ka ba, haka ba ne. Ya danganta daga yadda kake tafiyar da ƙungiya da mu'amalarka. Ko sau 10 ya kama a zaɓe ka, za a zaɓe ka. Halinka ne da yadda kake tafiyar da al'umma manzo Allah shi zai nuna, kowa ya nuna yana ra'ayinka. So ko sau 100 ne, kar ya ba kowa tsoro. Daga halinka ne, daga ɗabi'arka, daga yadda kake tafiyar da wannan mutane, to haka kuma kai ma za a ci gaba da zaɓenka, mutane su ci gaba da nuna maka ƙauna da soyayya a cikin janibin Sayyidina Rasulullahi. To a gurguje, wayanda aka zaɓa zan ɗan jawo hankalinsu. Wayanda aka zaɓa ba ƙaramin lamari ba ne yau a wurinsu, ya kamata su gode wa Allah da abin da Allah ya musu na ni'ima. Wato ba laifi ba ne ɗan uwanka masoyin manzan Allah sannan ya zaɓe ka ka jagorance shi a cikin shugabancin sha'anin manzan Allah. To ai yayi maka komai, duk abin da za a nema tun da ya yarda ka shugabance shi, kuma a irin wannan sha'anin mai ƙarfi, a irin wannan gidan mai ƙarfi, gidan Sayyidina Rasulullahi, to ai yayi maka komai. Da haka duk wata baraka ko wata matsala kar a bari ta shigo, kar a ɗauki ƙananan maganganu a riƙe su a matsayin wata hujja. A'a, shugaba ba zai haka ba. Shugaba ya zama kansa tsaye,